Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhun. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa wannan hukuma ta Goldep, wanda aka kafa ta tun bayan karɓar mulkin sojojin ƙasar ta Nijar, wacce za ta kula da mutane wanda suka yi babakere da dukiyan al'umma a cikin ƙasar. Wannan ƙungiya dai ta sha cece-kuce da kuma zargi ta fannoni da dama, ta yadda suka al'umma ke cewa ba ta gudanar da wani aiki da ya kamata. Amma a ƙarshen wannan shekaran, albarkacin wannan ƙarshen shekarar, ƙungiyar na Goldep, ko mu ce hukumar ta Goldep mai kula da cin hanci da rashawa, ta fitar da kuɗaɗe da ta kama a hannunta kimanin naira miliyan 57 na saifa, wanda naira miliyan 57 na saifa wacce ta kama a cikin wancan shekara da ya gabata. A cewar hukumar, wanda suka yi bayani akan zarge-zarge da al'umma suke yi musu, sun ce al'umma wasu ba su san dokokin da ta kafa su ba ne, wasu kuma a'a, sun sani suna take sanin ne. A cewar su akwai dokoki wacce ta kafa su. A dangane da zargin da al'umma suke yi na cewa ba sa kai al'umma kotu, a cewar jami'i na wannan hukumar, su fa ba kotu ba ne kuma ba ma'aikatan shari'a ba ne da za su dinga gurfanar da al'umma, amma akwai dokoki da suka tsara wannan ita hukuma. Sannan kuma sun bayyana cewa suna aikinsu ka'in da na'in, sannan kuma suna fuskantar wasu ƙalubale, wasu za su iya faɗi, wasu kuma ba za su iya faɗi a ga al'umma ba. A cewarsa, na ɗaya daga cikin ƙalubale da suke fuskanta shine da cikin waɗanda suka wawushe waɗannan kuɗaɗe, wasu daga ciki sun bar ƙasar ta Nijar sun koma wasu maƙwabtan na Nijar. A cewar dai al'umma, wannan ƙungiya wasu sukan ce ta taɓuka abin a zo a gani, wasu kuma suna cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. A cewar wasu daga cikin wanda suke ganin cewa kwalliyan bata biya kuɗin sabulu ba shine akwai waɗanda suka a wancan lokacin an wawushe kuɗi ne mai matuƙar yawa. A cewar su sai wani ɗan kuɗi naira miliyan 57 na saifa ne shine kawai aka kama, wannan kuɗin yayi kaɗan, a cewar wasu daga cikin 'yan ƙasa masu ƙorafin cewa wannan hukuma da aka kafa ba ta aiki ka'in da na'in. Shugaban matasa Malam Sidi Muhammad, shugaban wata ƙungiya ce ta matasa, ya bayyana cewa tabbas wannan hukuma ta cimma wasu nasarori, inda a ƙasar yanzu sace-sace da cinye kuɗaɗen gwamnati ya yi sauƙi. A cewarsa, ya kamata al'umma su ba wannan hukuma haɗin kai ta yadda za su tona dukkanin asirin masu cinye kuɗaɗen ƙasa. A cewarsa, in 'yan ƙasa suna ba da haɗin kai, tabbas za a samu nasarori a irin waɗannan ayyuka da ake gudanarwa, domin idan an samu labari, sai an samu labarin ne sannan ma ma'aikatan za su fara bincike akan abin har a cimma nasara. A cewarsa, wannan hukuma tana buƙatar haɗin kan al'ummar ƙasa wajen ciyar da ƙasar gaba wurin ƙwato haƙoƙi.